Ya kamata duk sarki ya san wannan. Da dawwama ake a sarauta, da ban yi sarki ba, ai wani yayi kafin ne. Kuma kafin yayi wani yayi. Kuma ran da Allah ya ce kowane mukami ne, ran da Allah ya ce ya kare, in baka fita da kafarka ba, za a ɗauki gawarka a fitar da ita. To, civil society da sarakuna.
Ga dai yadda ta wakana yayin da ake ƙoƙarin tsige Sarkin Kano daga kujerarsa. Cikin wata sanarwa da mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin watsa labarai, wato Salihu Tanko, ya wallafa, ta ce Majalisar Zartarwar Jihar Kano ta amince da sauke sarkin ne saboda rashin biyayyarsa. Sakataren gwamnatin jihar ta Kano, Alhaji Usman Alhaji, ya ce an sauke Sarkin Kano ne saboda nuna rashin biyayya ga dokokin jihar Kano. Dama dai tun da safiyar Litinin nan, wato yau ne, rikici ya ɓarke a Majalisar Dokokin Jihar Kano kan yunkurin da majalisar ke yi na ladabtar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Rahotannin sun ce rikicin ya ɓarke ne bayan buƙatar da mataimakin shugaban majalisar dokokin, wato Hamisu Ibrahim Cidari, ya yi na cewa a gabatar da rahoton da kwamitin da majalisar ta kafa domin binciken Sarkin Sanusi. A ranar 4 ga watan nan na Maris ne dai majalisar ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafe biyu da suka zargi Sarki Sanusi na biyu da yin kalaman da ba su dace da addinin Musulunci da al'ada ba. Shugaban majalisar ya shaida wa 'yan majalisa cewa ya karɓi ƙorafe-ƙorafen ne daga wata ƙungiyar bunƙasa ilimi da al'ada ta Kano da kuma wani mutum, Muhammadu Muktar, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale. Sai dai bai fayyace abubuwan da Sarki Sanusin ya yi ba wanda suka saɓa wa addini da al'adun Kano. Daga nan ne shugaban majalisar ya baiwa kwamitin mako ɗaya domin ya yi bincike, sannan ya miƙo rahoton kan batun. To Allah ya kyauta.